إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلوات ربي وسلامه عليه وعلى سائر الأنبياء أجمعين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله. Yau 23 ga watan biyu, hijira annabi shekara 1445, watan safar ko, wanda ya daiga 9 ga watan 9 2023. A cikin karatunmu na Riyadus Salihin a wannan masallaci mai albarka na Umar bin Khattab, inda za mu tashi babi na 245 a wannan littafin, babu zikirillahi ta'ala qa'iman, babin da yake maganar halaccin ka ambaci Allah a tsaye. Qa'iman ba shine a tsaye ba, wa qa'idan a zaune ma ya halatta ka ambaci Ubangiji, wa muttaji'an haka idan kana kwance ma zaka iya ambatan Allah, wa muhdithan zaka iya ambatan Allah koda baka cikin tsarki, shine muhdithan. Ina ba ta bayyana wannan, wanda ya samu kansa a cikin hadathi. Wa junuban haka zaka iya ambatan Allah a sanda kake da janaba. Janaban nan ta samu ne ta hanyar mafarki ko ta samu ne ta hanyar kusantar iyali, kowanne daga ciki zaka iya ambatan Allah. Wa ha'idan haka wacce take cikin haiza, jinin wa jinin al'ada ko, ita ma za ta iya ambatan Allah. Illa alquran, a ra'ayin Imam Shafi'i, tunda dan Shafi'iyya ne, wai Imam Shafi'i, Imam Nawawi tunda dan Shafi'iyya ne, ya ce illa alquran, banda qur'ani ga ita mai yin al'ada. Fala yahillu lijunub, baya halatta lijunubin ga wanda yake cikin janaba ya ɗau qur'ani kamil, wala ha'id haka wacce take cikin al'ada baya halatta ta ɗau alqur'ani kamili. Shi dai ya ce ba za ba illa alquran, banda qur'ani ga wanda yake take cikin al'ada ko wanda yake cikin janaba. Ina fata an gane. Wannan mas'ala ce da ya kamata mu tattauna ta. Wasu malaman suna gani qur'ani kamil kamil izo 60 shine ba za a ɗauka ba, amma idan wani ɓangare ne na alqur'ani zai iya ɗauka. Wasu malaman suna ganin a'a, zai ma iya ɗaukan izo 60 din. Akwai wanda suke ganin haka, akwai wanda suke ganin a'a, ma dama qur'anin yana kansa zai karanta, kawai ya ɗau musahab ne a hannunsa ba zai yi mai ba. Ina ba ta binci wannan, ba zai yi ba. A dama wannan ai haka ne ko? Tunda idan ka haddace qur'ani zaka iya shiga mai gashi a kwakwalwarka ka haddace a kirjinka, amma zaka shiga ban daki ka fito, ai ba a hana wannan ba. In janaba ta kama ka dan kana hafizin qur'ani, zaka yi tilawar kayanka. Ina ba ta fahimci wannan. Zaki iya yi dan kina janaba, zaki iya yin tilawar qur'ani. Shi tsarkin qur'anin ne da lafazin mushaf ɗinsa na wannan shine wasu suke ganin ba za a ɗauka. Wasu suna ganin ma kai za a ɗauka, saboda faɗin Allah la yamassahu illa al-mutahharu, suka ce mala'iku ake magana lokacin da qur'ani yake lauhil mahfuz, ba wai ni da kai ake magana ba. Za mu tattauna dai akan wannan in Allah ya yarda lokacin da muka fara karatun mu na Umdatul Ahkam. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, haqiqa cikin halittun sammai da ƙasai, ko fi khalqis samawati cikin halittar sammai guda bakwai, wal ard da ƙasai bakwai, waqtilafil layl da sabawar dare da yini, la ayatin akwai aya. Me sabawar dare da wuni? Wannan ai zai zo ko da duhu, wannan kuma zai zo da me? Sannan wannan yana zuwa, wannan yana tafiya, ko ba ga ba ne ba? To shine sabawar tasu, ko wannan zai zo ya tafi, wannan kuma zai zo ya tafi, wannan canjin da suke yi. La ayatin akwai aya li ulil albab ga masu hankali. Kai ka san bayan da za a yi dare ya zo, duk yanzu gashi ko ina yayi duhu, haka ne? Kuma wai ka ce wanda ya kawo wannan wai babu shi. Ka san wannan ai rashin hankali ne ƙwarai da gaske. Mun bayyana wannan da kyau? Ba koyan da za a yi rana ta zo kuma an jima kaɗan Bayan wasu awanni, a hankali a hankali sai wannan duhun ya tafi, haske ya zo, ka ce babu ubangijin da ya kawo wannan hasken. Hankali zai ɗau wannan? Kawai shikenan, tunda aka yi duniya, tunda kai aka haife ka, hakan yake faruwa. Kuma a ce to wa yake kawo su, wa yake ɗauke su, ya ake suka yin hakan da kansu? Kawai ita ce duniya ta tsara wa kanta haka, ko ba ka ba ne ba? Ai wannan hankali ba zai ɗauka ba ko? Idan aka kawo wuta, ai akwai wanda ya kunna nefa ɗin. Idan aka ɗauke, akwai wanda ya je ya kashe, ko ba haka ba ne ba? Idan yanzu wannan ƙwayayen da suke kame yanzu da wannan fitila ɗin, ai ganin daman mu ne suke kunni. In mun so yanzu sai mu yi me? To haka Allah yake kawo rana, yake kawo me? Yake kawo dare. Akwai aya ko babu? Amma li'ulil albab, ga ma'abota hankali. Su waye ma'abota hankali? Kamar mai tambaya ya tambayi Allah ne. Su waye masu hankali ya Ubangiji? Sai Allah ya ce allazina yadhkuruna Allah qiyaman. Su ne masu ambatan Allah a me? Wa qu'udan, da me? Wa ala junubihim, haka sanda ma za su kwanta bacci suna ambatan Allah. Qiyaman, haka kawai in kana tsaye ka fassara shi da haka, shine ma'anar qiyaman. An bayyana wannan? Haka kawai idan kana tsaye ko subhanallah walhamdulillah wallahu akbar, ya sunansa qiyaman. Idan ka tsaya a sallah Allahu akbar, ba tsaye kake ba, shi ma ambatan Allah ne. Ina fata an gani. Ba shine aqimis salata limaza li dhikri. Ina ba ta bayyana wannan. Shi ma zikiri ne. Tsayuwar kaɗin shi ma zikiri ne. A yayin da kake sallah sunansa zikiri. Da haka mu gane wannan ma'anar. Wa qu'udan, haka in kana zaune, annabi yana zaune yana zikiri. An bayyana wannan? Mutum yana zai iya ɗaukan Qur'ani yana kewayawa yana karantawa, shi ma zikiri yake. Idan ya zauna da mushaf a cinyarsa yana karantawa, shi ma ya sunansa, shi ma zikiri yake. Ka je gida ka gama gajiyar ka, ka kwanta, ka yi azkar ɗinka, sai kuma ka kama zikiri kana yi, duk wannan ya halatta. Mun gane wannan? An Aisha radiyallahu anha qalat, wace ce Aisha? Matar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An bayyance wannan ko? Mai insafi ita ce Ibn Hajar ya ce da za a tattara ilimin matan duniya gaba ɗaya a sa shi a mizani, ragowar matan shi ta kuma a ɗauko iliminta a sa a ɗaya mizanin, ya ce lamalat bihinna ilmu Aisha. Ya ce da ilimin na na Aisha ya rinjaye ilimin matan duniya gaba ɗaya, ba a san wata mace mai ilimin na na Aisha a duniya ba. Wannan kada ya ishe ta falala. Ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ta ce manzon Allah ya kasance yadhkurullaha, yana ambantan Allah ta'ala ala kulli ahyanihi, a kowane yanayin rayuwarsa. Ahyan me yake nufi? A yayin da duk yake gudanar da rayuwarsa. Ma'ana idan yana tafiya yana ambatan Allah, yana tsaye yana ambatan Allah, yana zaune yana ambatan Allah, in ya kwanta yana me? Ta ce ala kulli ahyanihi. To wannan fa idan har annabi haka yake, ya kamata ni da kai mi? Ya kamata mu wuce haka da za mu iya. Saboda Allah yana ba shi kariya ta musamman. Kai kuma zikirin da za ka yi zai ƙara ma samun me? Kariya a rayuwarka. Shi sa wasu da yawa daga cikin malamai suna ganin kai tsantsan zikiri ma ya fi kai addu'a. Eh, shi Allah ai ya san me zai ma. Ka zauna kai tsantsan zikiri. An fahimta? Wasu ko suna ganin ai da zikiri da addu'a suna shiga juna ne. Wasu suna ganin bigire bigire ne. Ina ba ta fahimci wannan. Kawai ka zauna kai zikiri, kana da wata buƙata, kawai sai ka zo kai sallah. Ba zikiri ba ce? Ka zauna kai ta azkar, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghith. Ai baka faɗi buƙatar ka a nan ba, amma ka ce ya hayyu ya qayyum bi maza bi rahmatika astaghith. Kawai ke tai sai da sanda ka gaji ka tashi ka tafi, zai biya ma buƙatar ka. Dan ya fi ka sanin kanka, ya fi ka sanin kuma abin da kake so. Ila kai ka roƙi kaɗan, amma an kai zikiri kuma ya antiyo maka da yawa. Shine abin da wasu malaman suke gani. Wa an ibn Abbas radiyallahu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala Law anna ahadukum idza ata ahlahu qal, manzo Allah ya ce da ɗayan ku idan ya je wajen matarsa, ana nufin da niyyar saduwa. Ina ba ta bayyance wannan buƙata ta aure, alaka ta shahawa tsakanin namiji da mace, da Allah ya ce zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa. Iya nan da ka tsaya ko minan nisa, ai shine dai abin da ake nufi ko. Uhilla lakum lailata siyamir rafs ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum, ay kinayatun anil jima'. Nan ma shi ma buƙatar ka ake faɗa da tata. Ina fata an gane. Falamma taghashaha hamalat hamlan ne khafifan, shi ma kinayatun anil jama'. Qur'ani littafi ne da yake cike da kunya da tarbiyya wajen zance. Ina fata an bayyana wannan. Kun gane wannan? Haka nan shi ma me ake magana? Jima' ake magana. Ina ba za mu bayyana wannan. Matarka ce, iyalinka ce, sanda ka aure ta kuma shikenan, walibasu taqwa zalika kai. Ina ba ta an gane wannan mayafin da za ku shiga tsakaninka da ita, babu abin da ya kai shi tsoron Allah a wajen wannan, tunda matarka ce. Ai sa aka ce qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un wallazina hum anil lagwi mu'ridun wallazina hum lizzakati wallazina hum lifurujihim illa ala, yadan halan ne ko ba ka ba ne ba, illa ala azwajihim fa innahum ghairu malumin. Sai aka ce faman ibtagha wara zalika, su kuma wa'annan ya sunan su, fa ulaika humul adun. Wannan yan ta'adda kenan. Duk wanda zai je yayi zina ya zama me? Yan ta'adda. Kaga Qur'ani bayan ya ce menene, suna kare furuj din su. Dan alfarj a larabci yana ɗaukan al'auran namiji, yana ɗaukan al'auran mace. Ita na kare al'aurata, ita can shi ma yana kare al'aurarsa. Amma illa ala azwajihim, in an zo maganar miji da mata kenan wannan ba ruwan Qur'ani da wannan. Matarka ce, iyalinka ce, ya riga ya sarraha maka da wannan. Ina ba ta binci wannan. Zala ce da ɗayan ku zai je wajen mai iyalinsa. Kaga wannan yana daga cikin ladabin da ya kamata mu koya na Qur'ani da Sunna. Qur'ani da Sunna ba sa yaye al'amura. Masu da'awa a yau mutum ya so ya ce sai ya dage, sai yayi bayani idan mutum yayi kaza, yayi kaza, ya ɗauko kaza, ya zo kan gada yayi wannan duk ba karantawa manzo Allah ba cewa. Manzo Allah yana da kunya. Ana so masu da'awa su koyi wannan tarbiyyar. Wannan kinayar da Qur'ani yake yana kaucewa na ya zo ya bayani baro-baro na harakat jima'iyya, to ya kamata mu ma mu gina akan wannan. Ba daidai ba ne, musulunci addini ne mai kunya. Yanzu a nan idan dukkaninmu, duka ba dukkaninmu ba ne adults, akwai yara ƙanana, bai kamata a buɗe tunaninsu ya yawa akan wannan ba. Da haka sai mu bari a iya kinayar da Qur'ani ya ɗora mu. Ina ba ta binci wannan. Sai mu tsaya iya abin da Qur'ani ya ajiye mu na tarbiya. A baka ga wata mata ta zo ta tambaye Annabi ba, ya zan yi wanka in tsarkaka daga al'ada? Annabi ya ce igtasili, ki wanka mana. Ta ce yaya zan yi? Ce an ce miki igtasili. Ta ce kaifa agtasili, yaya zan yi wankan? Annabi ya ce da ita da igtasili na ce miki. Da ya ga cewa ba za ta iya ganewa ba, so take ya mata bayani billa billa, ya ce subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah, igtasili. Har zuwa yanzu bai iya gaya mata din ba. Sai da matar wani abu a matarsa kai a cikin matansa na Aisha radiyallahu anha ta ce fa ghamazatni, sai ta dan ture na haka, ta kama hannuna ta ja ni gefe, saboda ta gamsu cewa annabi ba zai iya mata bayani ba. Ta ce ki ɗauki turare ki saka da kaza, ki yi kaza yanda zaki kenan. Ina ba ta an bayyance wannan. Akwai kunya. Wata za ta kira ka a waya ta tambaye ka cewa yaya ake kaza, ka sarraha mata abubuwa, kai mata bayanin iyayen da za ta iya ganewa. Ina ba ta bayyance wannan. Babu laifi idan mijinta yana nan, ka sarraha wa mijinta yanda ya kamata, shi kuma ya sarraha mata. Tunda shi da ita hunna libasun lakum ne wa antum libasun lakum. Ina ba ta bayyance wannan. Bayanin da zan yi wa matata na fiqhu ba lalle in yi wa matarka kai na fiqhu ba. Ina ba ta bayyance wannan. To ina ga ma'aikata asibiti, akwai kunya, sai a kiyaye al'amura, kar a shiga haddin da zai saba wa shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala da koyarwar musulunci. Allah ya sa mun gane. Annabi ya ce idan ɗayan ku zai je wa matarsa, kaga iya abin da ya ce kenan. Kaga ai akwai kalmar da za a faɗa bayan wannan.
Amma sai ce idza ata ahlahu qala, sai ce bismillah. Shine abin da za mu faɗa ba idan an zo za a yi mu'amala ta aure. Wannan da kyau ya kamata orientation da za a yi wa auren gata da za a yi yanzu na Shizba. An ce yanzu ya tashi daga auren zawarawa ya koma auren gata. In kana goro baka da kuɗi, ka je Malami Daura zai aurar da kai. Ba ba haka ba? Kayi kayi ka nemi yanda za ka ɗan rijistar ka, abu ya faskara, ka buga can ka kaɗa can. To Malam Aminu Daura, Allah ya masa rahama, zai yi masa rahama, zai aurar da ku. Ka lallaba ka je a yi maka na fi sabilillahi, tunda ka kasa yin na kuɗinka. Allah ya sawaki. Ko ba haka ba? Ka je za a aurar da kai. An bayyana. To daga cikin abin da ya kamata kafin ga kaiwa wannan auren, sai an musu wannan orientation din, a sanar da su laduban aure, Adabuz Zifaf. Daga cika kala annabi ya ce sai ka ce bismillah Allahumma jannibna shaitan, Allahumma me jannibna shaitan, Allahumma me jannibna shaitana. Allah ka nesatar da shaitan, ni da matan nan tawa da za mu yi mu'amala, Allah ka nesatar shi da shaitan daga kan shimfiɗan ta yi can yayi can da shi daga yassa. Ina ba ta fahimci wannan. Ma razaqatana, abin da zaka ba mu na arziki a cikin wannan mu'amala, a wajen nibi shaytana ma razaqatana, ka nesatar da shaitan kuma daga abin da za mu samu in mun yi wannan mu'amalar. Saboda asali ita wannan mu'amalar ta yi kama da mutumin da ya je gona. Idan ka je gona me kake yi? Kana yin tono, sai ka zuba mai iri. In ka yi iri sai ka yi mai, sai ka binne. In ka binne sai ka yi mai, sai ka juyo baya kuma ka bar Allah ya abin da ya ga dama. An bayyanta ko? Ka gyara Allah in ya ga dama ya ga zangarniya nawa nawa zai baka. To in ka kalli wannan mu'amalar, shi sa aka ce nisa'ukum maza. To haɗuwar ka kai da ita ɗin nan, ai kai ne namiji ko kai ne babba, to kai kake mu'amalar ai. Sannan kuma kai ne wani abu zai fita daga jikinka ya je zuwa me, zuwa jikinta, ko ba haka ba ne ba? Wani qirru fil arhami ma nasha. To sai kuma ita kuma a bata ajiya, shine sai abin da ya shiga sai ya shiga cikin mahaifarta. Kaga ita ce gonar kenan, ko kuma kai ne manomi. Kun fa gane fa? Wallahi tallahi kun gane. To an bayyanta. To yanzu da ita gona za ta yi addu'a ko ba za ta yi ba? Za ta yi mana. Kai ma mai gonar, kai ne dai shugaban gona, kai ya fi cancanta ka kiyaye addu'a, amma ita ma za ta yi mai yayi, duk ku biyu za ku yi, kuma kowanne addu'arsa za ta yi tasiri. Ta iya yiwa wata rana kama manta, amma ita sai ta yi, ko ita ta manta, kai sai ka yi. Ai addini ne, ko ba ka ba? Allahum bismillah, Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtana. Sai manzo Allah ya ce faqudiya bainahuma waladun. Idan Allah ya hukunta ya zartar da a wannan saduwar da za a wannan ranar, ɗa ya shiga tsakaninsu, lam yadurruhu, ba abin da zai iya cutar da shi na aljanu ko shaidanu. Allah zai ba wannan ɗan kariya, ba zai zama hatsabibi wanda zai gagara al'umma ba. Kun gane ma'anar? Da haka in kaga hatsabibancin wani yayi yawa, to yana da alaka bai samu albarkar wannan addu'ar ba. Allah ya kare mu ya tsare mu. Babi na 246, hadisi na 1040, na 1049, ko ba ka ba ne ba? A na 1449 shine hadisi na 1000 da me da 440 da nawa. An Huzaifata wa Abi Dharr radiyallahu an. Wannan shine Abu Dharr alme al-Ghifari, yana daga cikin wa'anda da shi da Abu Darda wanda a sabon annabi kaf ba a san wanda ya kai su gudun duniya ba da kuma kare haƙoƙin Ubangiji. Ƙala da Abu Huzaifa da Abu Zar duka sun ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah ya kasance a to ku wannan hadisin da muka gama me yake nunawa? Me yake nuna wannan hadisin? Me alakar wannan hadisin da muka gama yanzu da wannan babu? Ai mutum ya zo ya kwanta ne, kenan ya halatta yin zikiri me muttaji'an.
Wanda Imam Malik ya kawo mana a farkon babu. Ina ba ta bayyana wannan. To kaga a nan muttaji'an indal jima', ina ba ta bayyana wannan. An gane ko? Indal jima' ko mu ce qabala al jima', a yayin jima'i amma kafin a fara. Ina ba ta bayyana wannan. To ya riga ya fara sai ya tuna bai yi ba sai yayi. Saboda hadisi ya bayyana cewa duk wanda bai wannan addu'ar ba to da shi da shedan suke haɗuwa su yi mu'amala da matar. Kaga akwai hadari ko babu? Kani da Allah akwai hadari. Babu ma yaqulu inda naumihi wastiqazihi, babun abin da ake so mutum ya karanta inda naumihi lokacin da yake mai bacci, wastiqazihi da kuma mai sanda ya farka daga bacci. In ka zo zaka yi bacci me zaka karanta? Kaga kenan musulunci duk yana ba mu wannan addu'o'in ne da wannan azkar din dan ka kare kanka daga mugaye, daga bokaye da arraf da ƴan duba da matsiyata. Ashe duk wani lokaci na rayuwarka ta iya yiwa akwai wanda shi ya dana wannan lokacin, wannan gabar yake so ya amfani ya raɗe ka. To shi kuma manzon Allah saboda babu wani alkhairin duniya sai da ya karanta, ba wani bala'i da zai tunkari dan adam sai da manzon Allah ya koya masa ya zai kauce wannan bala'i. To kai yanzu in ba mahaukaci ba ne ba, yaya za a yi ka bar wannan ka fada ka je wani ya ce maka wai ka bar sunna annabi ka zo ka karɓi wani guru ko laya kawai in zaka kwanta wai shine zai kare ka. In bacci ya bacci gurin ya tsinke ba. Dan Allah haka ne ko baka ba ne? Amma idan kai wannan addu'ar ita za ta tsinke? Sunna sauƙi ne da ita, bid'a wahala ne da ita. Allah ya baki haƙuri bid'a mun takura miki, amma haka abin yake. Ko baka ba ne ba? To me annabi ya ce? Idza awa ila firashihi, duk sanda annabi awa ya nufaci ya kwanta zuwa ga shimfidarsa, qala sai annabi ya ce bismika bismika Allahumma ahya wa maza wa amut. Kaga wannan ruwayar kenan. A wata ruwayar amutu wa ahya. Ina ba ta fahimci wannan, duk ɗaya ne. Bismika Allahumma ahya wa maza wa amut. Kaga a nan bacci ka zo yi, baccin shi kansa ai rayuwa ne, amma rayuwa ce wacce ta kama da barzakhiya. Ina ba ta an gane. Wa amut kuma dai zan mutu, shi ma baccin sunansa me, amma asalinsa bismika Allahumma amutu. Anan mutuwa normal mutuwa, Allahu ya tawaffal, ba mutuwa wai an kurmushe ka ba, mutuwa nau'i biyu ce. Bacci da kake gani shi ma ai mutuwa ne, saboda za a ta yin abubuwa baka sani ba, ka riga ka tafi, shi ma babu alƙalami a kanka. Yanda kaga wannan baccin na duniya wallahi wani haka yake a kabarinsa, saboda daɗi bai ma san me ake ba, an sallame shi. Allah ka samu zama haka. Wani yana kabarinsa wallahi bai san me ake ba, ba ruwansa da matsalar man fetur, an ɗauke wutan nefa, a kabarinsa a cikin ni'ima yake. Babban misali ga Abi Salima, Allahumma ja'al rawdat qabrahu rawdatan min riyadil janna. Sannan kabarin annabi rauda ne, nan sayyidina Abubakar da Umar yake. Shuhada Uhud gaba ɗaya da aka ɗauko su suna nan kamar lokacin aka binne su. Sayyidina Hamza ma sanda aka taba shi da shebur sai da aka nemo bandeji sannan aka daure kafarsa jini ya tsaya. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un inda. Wallahi wani idan yau aka sa shi a kabari, na rantse muku da Allah, wallahi tallahi yafi duk wanda yafi kowa jin daɗi a duniya daɗi a kabarinsa. Daɗi zai je ya tarar, amma ya gama tsorata kai ya mutu, kai in ai an riga mutuwa kabari kai matsa mutu ko an gama razana shi. Idan ɗan gata ne ɗan aljanna a wannan kabarin, ni'ima da daɗin da zai ji ya isa. Allah ka samu na ciki. Amma duk da haka Allah ka sa dai mu daɗe tukunna, ko ba haka ai mutuwa ba ta daɗi jawa, ko da daɗi wallahi ba ta da daɗi tsakani da Allah ba. Ta raba ka da ƴaƴanka, matanka, iyalan, ko ba ka ba, iyayenka, abokanan arziki, ɗalibanka, duk ba daɗi. Ta amma idan ka riga ka je kabarin ko shikenan kuma. Amma wani kuma daga ranar da ya shiga kabari ranar zai gane ya shiga uku a rayuwarsa wallahi.
Shi yasa Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman ba abin da yake tsorata shi a duniya irin kabari. Allah ka sauƙaƙa mana. Mun gane wannan? Wa idha stayqadha, in ko annabi ya farka daga bacci, qala, to wannan kuma shine tsantsar tauhidi. Tsantsar tauhidi. Bismika Allahumma ahya. Allah da sunanka fa nake rayuwa. Rayuwar da na gama yi yanzu duka da rana, Allah da sunanka ne. Da damar ka je da kai ka bani aro. Wa amut, yanzu ko da zan kwanta ma ne bacci da damar ka zan yi. In baka yadda ba baccin ba zai zo ba. Ka san shi kansa baccin aiko shi ake ya zo ya same ka. Ai shi ma halitta ne mai zaman kansa. In aka raba ka da shi ka shiga uku, sai kai ta tafiya asibiti neman bacci kuma ya ki zuwa. Yanzu wannan yana nan ya fi wata bai bacci ba, ya zuru zuru ya rasa inda zai sa ransa. Duk abin kuma da zai bayar dan ya baccin wallahi yana so ya bayar a bashi baccin, baccin ya ki zuwa. Shi kansa baccin ni'ima ne. Ko ba ku gane ba ne? To wa idza stayqadha, in ya farka daga bacci, qala sai ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, allazi ahyanan, ahyani ko, amma a nan ahyana shine wanda yayi me ya raya mu kenan ba'da ma bayan ya karɓi rayukan mu lokacin da muke bacci. Wa ilaihin, zuwa gare shi za mu yi me, za mu tashi. To wannan kuma shi ma imani ne, tauhidi ne mai zaman kansa, dan wasu ba su yadda za a tashe su ba. Kamar yadda Allah ya ce za'amal lazina kafaru allan yub'athu, Allah ya ce da su mai qul bala wa rabbi latub'athunna summa latunabba'unna bima wa zalika madha ala Allah yasir. Ina ba ta an gane. Qul kunu hijaratan aw hadida aw khalqan mimma yakburu fi sudurukum fasayquluna madha man yu'iduna, sai Allah ya ce me qul allazi fatarakum awwala marra. Ina ba tan binci wannan. Dole ne wallahi za a tashe ka kuma za a baka labarin abin da ka aikata. Yan uwa, saboda duk da ban zo da wuri ba, ina ƙara dai neman afuwar ku kuma afuwa na rashin zuwa da wurin da na yi. Wallahi bacci ne ya kwashe ni ban sani ba. Kawai farka ne na gana makara. Ai yau da gobe ba ba ka ba, amma gobe da ikon Allah da wuri wuri zan zo sai mu karatu. Anan ya kamata mu tsaya. Abinda muka yi daidai Allah ya karɓa mana, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.